Ga wata ya iso Makka, sai bai shiga haram ya yi tawaful qudumi ba, saboda ya zo ranar 9 ga wata kuma da halin da zai iya shigan ba tare da lokacin fadawar rana ya yi ba. Misali, ya iso kamar 12 rana misali, sai ya wuce Arafa kawai gaba ɗaya. To idan ya yi haka, shi ma sai ya yi yanka. Amma idan ya zama ya makara ne, ya zo rana na fadawa, tana gab da fadawa, sai ya sauri dan ya je ya sami sashin kafin fadawar rana, sashin wajibi kenan, da sashin bayan fadawar rana, sashin rukuni. Wannan shine murahak da muka faɗa. Idan mutum ya jinkirta tawaful ifada ko sa'ayi har Muharram ta shiga bai yi ba, shi ma sai ya yanka. Idan mutum bai fara ɗawafi daga Alhajarul Aswad ba, ya fara daga wani waje kamar yadda muka ce, kuma bai ƙara ba. Idan ka fara, misali, ka shigo ta Babul Malik, sai ka fara ta saitin inda ka shigo, to amma bayan nan da ka je wajen Hajarul Aswad ka ƙara bakwai bayan isan ka Hajarul Aswad, baka ƙare kana isowa wajen da ka fara ba, to shi ma sai ka yanka. Amma inda ka je Hajarul Aswad ka ci gaba kuma ka ƙare a daidai Hajarul Aswad, to babu komai. Idan mutum ya bar tsayuwan Arafa da rana, ya bar tsayuwan Arafa da rana, shi ma sai ya yi yanka, watan tsayuwan wajibi ba tsayuwan rukuni ba. Mun faɗa dai rukuni shine tsayuwan dare, ba tsayuwan rana ba. To in ya bar tsayuwan da rana, watan ya zama bai zo ya yi tsayuwan Arfa ba sai bayan faɗawar rana ya iso, ya tsaya zuwa lokacin da ya samu, to shi ma yanka ya hau kansa. A haka kuma da a ce ma mutum zai zo ya tsaya da rana, amma sai ya niyyar fita, amma sai gosulo ya tsare shi har rana ta fada, shi ma sai ya yi yanka. Ina fatan an fahimta. Ya zo ya tsaya da rana ɗin, amma sai ya niyyar barin Arafa kafin rana ta fada a ransa, to amma sai dalili ya hana shi, ya sa hold up ya riƙe shi, bai samu ya barin ba har rana ta fada, to shi ma ya yanka ya hau kansa, duk da ya sami wajibin, ya sami rukunin, amma tun da ne niyyar sai ya fita kafin rukunin, shi ma sai ya yanka. A wajen malaman Malikiya, kamar yadda na ce, malaman Shafi'iya sun saba da wannan fatawa. Barin tafiya a cikin ɗawafi ko sa'ayi, mutum ya hau wannan injin ya juya da shi, ko ya hau mutane su ɗaga shi su kewaya da shi, alhali zai iya tafiya, shi ma sai ya yanka. Mutum ya sa tsakanin ɗawafi da sa'ayi, ya sa lokaci mai tsawo, ya gama ɗawafi, ya yi rakatai tsawaf, sai ya ce shi yana jin yunwa, bari ya je restaurant, ya hau Abraj ko wani waje, ya je ya ci abinci ya huta, sannan ya dawo ya sa'ayi, shi ma sai ya yi yanka. Idan mutum ya yi sa'ayi bayan ɗawafin da ba wajibi ba ne, kamar yadda muka faɗa, ya zo ya yi ɗawafin kudumi bai yi sa'ayi ba, sai ya tuna kuma in ya zo bayan ɗawafin ifada jama'a za su yi yawa, to sai ya ce bari ya wata ɗawafi ta nafila kawai sai ya sa'ayin bayanta, to shi ma sai ya yi yanka. Idan mutum ya bambanta tsakanin ajza'u tawaf, watan ya yi shauɗi ɗaya ko biyu, sai ya je ya shiga wani hidimansa ya gama ya dawo ya ci gaba, to shi ma yanka ya hau kansa. Idan mutum ya ƙi tsayawa a Muzdalifa, ya zo ya wuce kawai yawmun nahari, daga fitowa da Arafa ya wuce ya je kwana a Mina, bai tsaya ya sauka ko da minti ɗaya ne a tsaye a Muzdalifa ba. Idan da zai tsaya ko minti ɗaya ne a Muzdalifa, shikenan ya sami tsayuwar Muzdalifa. Amma idan bai wannan ba, amma abin da ake so shine akalla ya sami sallan magriba da isha'i, ya ɗan ci wani abu, ya ɗan zauna ya huta ko yaya. Don an sami wannan, an sami abin da ake nema. Amma idan ba a yi wannan ba, ya zo kawai ya wuce a mota, to shi ma yanka ya hau kansa. Idan mutum ya kaddamar da tsawaful ifada akan rami, misali yana zuwa daga Muzdalifa sai ya wuce Makka, ya je ya yi tsawaful ifada, sannan ya dawo ya yi jamratul Aqaba, ya yi jifan jamra ta Aqaba, to shi ma yanka ya hau kansa. Idan mutum ya yi raka'atayyi tsawafi a cikin Hijru Ismail ko a cikin ɗakin Ka'aba, dama ne mun san Hijru Ismail sashin ɗakin Ka'aba ne. To idan yayi a cikin Hijru Ismail, bayan ka gama ɗawafi sai ka je ka shiga cikin Hijru Ismail kai raka'atayyi tsawafi, to shi ma yanka ya hau kan mutumin da ya yi wannan. Insha Allah mun sami lokaci za mu ɗan ƙara bayani kaɗan kafin mu ci gaba da abin da ya rage.
Duka. Mai ifradi zai yi su duka, bambancin su niyya ne. Bambancin su niyya ne. Zai yi tsawaful qudumi ran da ya shigo Makka, sai dai idan ya zo ne ranan da ya zo. Ka fahimce ni? Misali ya zo bai sami tsayawa a Makka ba, ya wuce. Ya wuce me sunan shi? Ya wuce Arafa. To shine wannan idan tawaful ifada kawai zai yi. Amma matukan ba haka ba, ya zo Makka ne kamar ran 5 ga wata ko 6 ga wata, sai ya yi tawaful qudumi.
Amma sa'ayi ne kullum shi ne sa'ayi guda ɗaya zai mana?
Sa'ayi ɗaya kawai zai yi. Ai mai kiranin ma sa'ayi ɗaya ya ishe shi.
Na. A nan kuma aka raka Wanda ya shiga tawafi ta wani ɓangare, amma bai ɗauki niyya ba sai da ya je can wannan daidai abin da ya
Na. Daidai Hajarul Aswad. Ya yi ɗawafinsa, ya yi. In ma ka ɗauka, ka ɗauki niyyan tun daga can. Amma sai ka zo Hajarul Aswad. A'a, ka ɗauki niyya daga wani waje, ka fara ɗawafi. Ka zo ka wuce Hajarul Aswad, baka jaddada niyyanka ba. Amma da ka je ka kewayo ka gama a Hajarul Aswad, ɗawafinka ya yi.
Kuma na biyu.
Kaga ka ƙara akan bakwai kenan da wasu ɗan hatsawat. Ɗawafinka ya yi. Na'am, akramakallah.
Sanda ka zo ka ce banda wannan ba tawafin qudumi ba, ba za a yi ba.
Eh, ba za a yi sassarfa a ɗawafin ƙudumi.
In shi ba shi ba ne sauran ba a yi.
Ba sai ka yi ba, za ka yi tafiyanka. Shi dama an yi shi ne ainihi don a nuna wa mutanen Makka lafiya. Cewa ana da lafiya, ana da ƙarfi, saɓanin abin da suke zato. Saboda haka kaga a ɗawafin ƙudumi ne yake. Na aka yi, amma lokacin sallah ya.
Lokacin sallah.
Na?
Ko a yi ba za a yi ba in dai
A ba za a yi ba. A ɗawafin ƙudumi ne kawai. Na aka To ga tambaya ɗaya ga biyu shikenan, daga su za mu tsaya. Na. Na.
Idan mutum ya gama ya jinkirta kuma ya je ya aski ko ya wani abu a nan umra ne ko na haji?
Ya za a je aski bayan ɗawafi? Ai ba zai yi ba.
A'a, misali wanda ya ba za ka iya gama ɗawafi ya zai yi sa'ayi, sai ya tafi ya ci abinci.
Ya tafi wasu harkokinsa har ya daɗe kamar awa 1 ko 2.
Eh, umra ne ko a haji?
A kowanne, a kowanne. Na aka
Kalla, mutumin da ya manta a yin tawafin qudumi bai yi sa'ayi ba, ya bari sai lokacin da ya zo tawafin ifada zai yi wannan, zai ramuwar sa'ayi.
Amma
Biyun zai yi a take ko in yayi ɗaya ya gabatar da
A ɗaya kawai zai yi shi kenan. Ɗaya kawai zai yi. Sallu ala nabiyil karim. Na akwai sanarwa.
Eh, akwai roƙo guda biyu. Da yawa 'yan uwa suna cewa tambayoyin da ake yi ba su ji, amsoshin suke ji.
Na gane.
Kun taɓa magana cewa ku samar da wani abu da za a rinka miƙa wa 'yan uwa.
Na.
To kafin wannan dai kiran shi ne duk wanda zai tambaya ɗaga murya saboda wanda suke kalla da wanda suke ji su riƙa jin tambayoyin da amsan ya tafi tare. Sannan kuma roƙon Maulana wajen maimaita tambayan.
Ok, a riƙa maimaita tambayan mutum.
Eh, a maimaita tambayan sai a amsa.
Insha Allah.
Sannan kuma mutanen da suke zaune a can, mutanenmu da suke Makka sun nemi da Allah kan a kammala wannan karatukan da ake yi a faɗi mumayyizat na aikin hajji tsakanin wanda yake can a zaune da kuma wanda yake
Lallai ni ma ana kira na akan irin waɗannan tambayoyi.
Ni ma sun mun magana da yawa wanda suke can.
To insha Allah, insha Allah.
Suna kalla kuma suna ji daga bayan.
Insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.